Wayarki sirrinki ce. Haka kai ma wayarka sirrinka ce. A lokacin da Bature ya yi landline ainihin na da da muka sani. Ai kun ga wannan lokacin ta kasance waya ne wanda ta gida ne ga baki ɗaya. Idan aka kira, iyaka duk wanda ya kasance yana kusa zai je ya ɗauke ta, ya yi receiving call ɗin, ya san wane ne yake kan layi, sannan wa yake son magana da shi. Amma da ya ta hannu kuma fa, mallakin mutum ɗaya ya yi. Ya yi ta ne don mutum ɗaya. To idan ta zama mallakinka ne, ya kamata ta zama sirrinka. Haka ke ma idan ta zama mallakinki ne, ya kamata ta zama sirrinki. Abin nufi a nan shine, waya da muke gani ba wai tana ɗaukan kaɗai abubuwan da muke amfani da su ko mu saka, mu fitar, mu adana. Sirri ce ita ma gare mu. Za ka iya zuwa ka tattauna da wani a matsayin tattaunawan sirri da wannan bawan Allah a cikin wannan wayar, wanda ƙila daga kai sai shi da kuka yi wannan maganar. To a lokacin da ke za ki ɗauka ko kai za ka ɗauki wannan wayar da ba taka ba, ka shiga ma wannan mai wayar bincike, in ta messages nashi, in ta WhatsApp ne, to wallahi ka shiga haƙƙin shi. Ka yi abin da baka kyauta ba, bai ma dace ba, haramun ne ma. Saboda mai tamkar sirrin shi ne kake bibiya. Mu sani dan Allah, wayar ki taki ce. Me ake ce miki? Wayar ki taki ce. Wayar ka taka ce. Dan Allah waya ta zama sirrin mu, mu daina binciken wayoyin da ba namu ba. Musamman mata, bari in taɓo ku. Uwar gida, in ma amaryar ce. Wallahi duk ran da kika ce ba za ki daina taɓa wayan mijinki ba, kina bincike menene yake a cikin wayar, to haka wallahi ke ma ki sani cewa baƙin ciki ya ci gaba da dawwama a zuciyarki kenan. Tabbas. Dan ba ki sai ma kanki zaman lafiya ba, ba ki sai ma kanki kwanciyar hankali ba. Yau ko ba waya ba, akwai binciken da ma idan ka tsananta yin shi zai haifar ma da masifa. Ina ga wayar namiji? Ke ki ce ba za ki daina ba, kin rantse da Allah sai kin ci gaba da bincika wayar miji, ki ci gaba. Ci gaba da bincikawa. To in Allah ya yarda, ba wai na miki fata ba ne, za ki binciko ma kanki baƙin ciki da in baki hankali ba sai ya zama sanadiyyar cutar zuciya, ciwon zuciya. To ina amfani? Ƙazantar fa da baka gani ba fa tsafta ce. Wallahi ƙazantar da baka gani ba tsafta ce. Ban ji ba, ban gani ba. In ma wani mummunan al'amari ne, ran da Allah ya rubuta zan sani, zan gani. Sai ka gani. Don akwai abin da idan Allah ya rubuta sai ya bayyana, zai bayyana ma ba tare da kai ka kai kanka wurin bayyanan shi ba. Amma mata mu dage mu ce mu ila ala dole sai mun bi diddiƙin wayan mazajen mu, mun san me suke yi, me suke ajewa, me suke aikatawa. Wala baki ma kanki kiyamar laili ba. Tabbas. Kin sai ma kanki ciwon zuciya da kanki da kuɗin ki kika je kasuwa kika siya. A gyara don Allah mu bari. Allah Ubangiji ya kyauta ya sa mu dace. Handset sirrin mai shi ce. In kuma muna son ta zama ta kowa, sai mu sa landline a gida, kowa ya ringa receiving call ɗin. In message ne, kowa ya duba ya gani. Shi kenan.